Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah madawakin sarki da ya kaddara muna wannan haɗuwa a wannan babban birni na Lome a ƙasar Togo. Kuma wannan shine masallaci na uku da muka haɗu tare da 'yan uwa Ahlus Sunna. Akwai masallacin Quba da masallacin Imam Malik, yau kuma ga muna masallacin Akureswa. Allah madaukin sarki ya ma wannan haɗuwa ta mu albarka. Na zaɓi yin magana akan at-ta'rifu bil Islam wal iman wa arkanuhuma. At-ta'rifu bil Islam wal iman wa arkanuhuma, wanda a Hausa na bashi sunan musan addininmu, musan addininmu. Dai musulmi da dama muna son musulunci, muna aiki da musulunci, muna taimakon musulunci, muna aiwatar da ayyukan musulunci. Haka imani, mun yi imani da duk abin da Allah ya wajabta a yi imani da shi. Inda kaɗai muke da ragowa shine da yawan mu sun kasa bambanta menene musulunci, menene rukunnan musulunci, menene imani, menene rukunnan imani. Idan ka tambayi mutum menene musulunci, galibi sai ya baka ansa da cewa musulunci ce da ba abin bauta da gaskiya sai Allah ne, Muhammadu manzon Allah ne, sallah, azumi, zakka, aikin hajji. Wannan bai bada ansa daidai ba. Ya ce maka menene musulunci, sai ka ce ce da ba abin bauta da gaskiya sai Allah ne, Muhammadu manzon Allah ne, sallah, azumi, zakka, aikin hajji. Baka bada ansa daidai ba, domin ba tambayar ka aka yi akan rukunin musulunci ba. Inda an ce maka menene rukunin musulunci, menene shika-shikan musulunci, sai ka bada wannan ansa, shikenan kayi daidai. Haka da yawan mu idan an tambaye mu imani, sai mu ce imani shine imani da Allah da mala'ikunsa da manzanninsa da littattafansa, da imani da ranar ƙarshe, da imani da ƙaddara, alkhairi ko sharri. Wannan ma ba ansa bace, domin ba ce maka aka yi menene rukunan imani ba, ce maka aka yi menene imani. To wannan yasa na samu wannan haɗuwa tamu mu san addininmu. Kuma abun ba wai ba a san shi bane, amma gafala da shagala da rashin kulawa ta sa da yawan mu ba mu iya bambantawa tsakanin musulunci da rukunan musulunci, imani da rukunan imani. Su kuma rukunan imani tuni Allah maɗauki sarki ya bayanin su a cikin Alkur'ani mai girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin su a cikin hadisan shi, musamman hadisin Jibril, hadisin da ake wa laƙabi a wurin malaman hadisi da cewa hadisin Jibril, inda mala'ika Jibrilu ya zo cikin kyakkyawar kama, yana saye da fararen tufafi da baƙin gashi mai kyau, Cikin dai kamala ya zo ya shiga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ya zauna dab da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya daidaita guwawunsa da guwawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kuma ɗora hannayensa akan cinyoyinsa. Sannan ya ce, ya Muhammad, akhbirni an al-islam. قال: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. Yace ba ni labarin rukunan musulunci. Wannan shine ma'anar ba ni labarin musulunci, wato ba ni labarin rukunan musulunci, shika-shikan musulunci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, shika-shikan musulunci, ka shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah ne, Muhammadu manzon sa ne, ka tsaye da sallah, ka ba da zakka, ka yi aikin hajji, ka yi azumi, ka yi aikin hajji in ka samu dama. Qala sadaqta. Sai ce haka yake, ka yi gaskiya, ka faɗi gaskiya. Sai Umar ya ce, fa ajibna lah yas'aluhu wa yusaddiqu. Sai muka yi mamakin shi, yana tambaya yana gazgatawa. Wannan ya nuna ya san me yake tambaya kenan, tambayar da ya san ansarta. Sannan ya ce, akhbirni anil iman, ba labarin imani, wato ba ni labarin rukunan imani. Qala an tu'mina billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wal yawmil akhir, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Yace imani, wato rukunan imani su ne kai imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da ranar ƙarshe, sannan kai imani da ƙaddara alkhairi ko sharri. Kala sadaqta, ya ce ka faɗi gaskiya. Sannan ya ce akhbirni anil ihsan, ban labarin ihsani, kyautatawa a wajen bautar Allah. Me ya kyautatawa a wajen bautar Allah? Mutum yayi bauta ce ta yi daidai, me wannan? Sai ce masa, an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Yace ihsani ka bautawa Allah kamar kana ganin sa, in baka ganin sa shi yana ganin ka. Sannan ya ce fa akhbirni an sa'a, ba ni labarin tashi alkiyama, yaushe za a tashi alkiyama? Qal mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Ce mai tambaya ko wanda ake tambaya bai fi wanda ke tambaya sani ba. Da ni da kai ɗaya ne a wajen sanin lokacin tashin alkiyama. Lokacin tashin alkiyama ilimi ne wanda Allah ya bama kansa shi kadai. Wa yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha, yas'aluka an-nasu 'anis sa'a qul innama 'ilmuha 'inda Allah. Tashin sanin lokacin tashin alkiyama ba wanda ya san wannan sai Allah. Duk abin da ake ta ruwaitowa na hadisai game da shekarun duniya ƙarya ne, ba wanda ya san shekarun duniya. Cewa shekarun duniya kaza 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 ne ba gaskiya ba ne. Allah kaɗai ya san lokacin zai tashi alkiyama. Sannan ya ce to ba akhbirni an amaratiha, ba labarin alamominta. Qala an talida al'amatu rabbataha wa an tara al-hufata al-urata al'alata ri'a asha yatatawaluna fil bunyan. Ci alamomin tashi alkiyama, zaka ga makiyaya tumaki wa'anda saboda talauci ko rashin kulawa suke tsirara, ba su da wadatar tufafi kenan, suna tafiya ba takalmi. Za a yi lokacin da za su dinga gine-gine masu tsayi.
Sannan bauya za ta haifi uwar gijinta. Malamai sun yi fasarori ga wannan da ma'anoni daban-daban. Sun fasara shi da futuhat. Allah zai ba musulmi nasara su yi ta yaƙe-yaƙe, su samu nasara, su samu ganimomi, su samu kuyangu sadaka, su haihu da ita, abinda suka haifa ya zama ɗa, ita kuma tana na matsayin bauya. Ko kuma al'uquq zai yawaita a cikin mutane, mutane za su rena iyayensu, rashin girmama iyaye zai yawaita, saba ma iyaye zai yawaita. Thumma intalaq, sannan ya tashi ya juya ya fita daga masallaci. A wata ruwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku je ku dubo mani shi. Ko da aka je babu shi. A wata ruwaya bayan kwana uku Umar ya ce sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mani atadari mani sa'il, ka san mai tambayar nan da ya zo? Sai ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzon shi su suka sani. Domin idan tambaya ta fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbai ko kun san kaza, to da sun ji irin wannan tambayar sun san wani salo ne manzo Allah yake amfani da shi na jawo hankalin masu saurare. Kamar in ce maka ka sa abin da ya faru a Lume, kaga hankalin zai dawo a kaina, me ya faru ne? To wannan usulubi ɗaya ne daga cikin hanyoyin koyarwa, ka jawo hankalin mai saurare zuwa gare ka. To sahabbai da sun ji annabi ya irin wannan tambaya, to sun san wahayi ne ya zo, yana so ya ba su labarin wahayi. Sai suka ce masa Allahu wa rasulu a'lam. Domin an san wannan tambayar Allah ya yi wahayinta, da aka ya santa. Wanda aka yi wa wahayi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan wahayin ya san wannan ansa, da haka ya halatta a ce masa wallahu wa rasuluhu a'lam. Amma tsakankanin su sahabbai, idan sashen su ya tambayi sashe, ba su ba da irin wannan ansa, Allahu wa rasuluhu a'lam, ba su faɗin wannan. Da haka a yau baya halatta ka ce ma wani Allahu wa rasuluhu a'lam. Duk da wasu malamai sun ce idan matsalolin addini ne aka tambaye ka baka sani ba, to inda manzo Allah na nan da ya sani, kuma dama shi Allah ya sani. Suka ce to irin wannan idan matsala ce ta addini aka tambaye ka ce wallahu wa rasuluhu a'lam, babu laifi. Amma dai takaita fadar wannan kalma ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shi fi dacewa. Domin faɗin wannan ga wani manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai gudana ba tsakankanin sahabbai. Da sai manzan Allah ya ce masu fa innahu Jibril atakum yuallimkum dinakum. A wata ruwaya fa innahu Jibril atakum yuallimukum amra dinikum. Yace ai mala'ika Jibrilu ne yazo domin ya sanar da ku addininku. To wannan jumla ta ƙarshe ita ce sanadiyar wannan unwani. Wannan jumla ta ƙarshe ita ce sunan wannan wa'azi, wannan muhadara, wannan lecture. Mu san addininmu. Fa innahu Jibril atakum yuallimukum dinakum. Jibrilu ne yazo domin ya koya maku addininku. Shi yasa wannan addini, a wannan hadisi na Jibril, addinin musulunci ne gaba ɗai aka dunkule a cikin shi. Da Allah ke cewa inna ad-dina inda Allah al-islam, ya kuma ce wa raditu lakumul islam dina, ya kuma ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Yace huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhiruhu ala ad-din kulli. Ya kuma ce qatilul ladina la yu'minuna billah wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi. To wannan addini da Allah ya faɗa a cikin wayannan ayoyi da ire-irensu, to shine muke cewa mu san addinin mu.
Na farko, menene musulunci? Musulunci shine al-istislamu lillahi bit-tauhidi wal-inqiyadu lahu bit-ta'a, wal-inqiyadu lahu bit-ta'a wal bara'atu min ash-shirki wa ahlihi. Wannan shine musulunci. Musulunci shine sallama ma Allah, al-istislamu lillahi bit-tauhid, sallama ma Allah, miƙa ma Allah wuya da tauhidi. Ka yadda ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ka kudurce wannan a zuciya. A wurin aiki, ka yi aiki na kaɗe ta Allah da bauta, sallah, azumi, zakka, aikin hajji, mu'amala, duka yi ta ga Allah kaɗai. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirt wa ana awwalul muslimin. To musulunci shine miƙa ma Allah wuya, sallama mashi, miƙa mashi komi ta hanyar tauhidi. Ka kaɗe tashi da bauta, kar ka bauta ma kowa sai shi. Ko da mala'iku ne, ko da annabawa ne, ko da manzanni ne, ko da waliyai ne, ko da shehunnai ne, ko da duwatsu ne, ko da aljannu ne, ko da kaburbura ne, duk wani wanda ba Allah ba, ka bashi gefe. Haƙƙin ibada ba nashi ba ne, ibada ba kayan shi bace, bauta ba nashi ba tashi bace, bauta ta Allah ce kadai. To miƙa ma Allah wuya da tauhidi da jawuwa gare shi da biyayya, in ya ce yi ka yi, bari ka bari, sannan da barranta daga shirka da ma'abuta shirka. Wannan shine musulunci. Musulunci shine miƙa ma Allah wuya da tauhidi, jawuwa zuwa gare shi da da'a da biyayya, barranta da ƙiyayya da shirka da ma'abuta shirka. Wannan shine musulunci. Mun gano wannan, 'yan uwa? Kowa ya haddace wannan, kowa ya riƙe wannan. Musulunci shine sallama ma Allah da tauhidi, jawuwa zuwa gare shi da biyayya, ƙiyayya da bara'a da barranta daga shirka da ma'abuta shirka. Wannan shine musulunci. Dalilin wannan, cewar Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani mai girma: wa man yuslim dinahu wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah, wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah. Da kuma cewar Allah madaukakin sarki: wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsin. Da cewar Allah: wa ilahukum ilahun wahid falahu aslimu. To wayannan ayoyi guda uku da muka ji da ire-iren su a cikin Alkur'ani su ne suka ba da ma'anar musulunci, cewa al-islamu huwa al-islamu lillahi ta'ala bit-tauhidi wal inqiyad lahu bit-ta'a wal khulus aw wal bara'atu min ash-shirki wa ahlihi. Da an tambaye ka me musulunci, kai tsaye ce sallama ma Allah da tauhidi, jawuwa zuwa gare shi da biyayya, ƙiyayya da shirka da ma'abuta shirka. Wannan shine musulunci. Me rukunin musulunci? Rukunan musulunci su ne abubuwa guda biyar, kamar yadda hadisin Umar da Ibn Umar da hadisin Abu Huraira dukkanin suna cikin sahihai Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisin Ibn Umar: buniyal islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa sawmi Ramadan wa hajjil bait. Rukunin musulunci kenan, shika-shikai na musulunci wa'annan su ne: shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammadu manzon Allah ne, tsaye da sallah, ba da zakka, yin Ramadan, azumin Ramadan, yin aikin haji an samu dama. Wa'annan su ne rukunai. Da haka kada ka cakuɗe, kar ka haɗe ma'anan musulunci da rukunnan shi. Kaji musulunci, kaji rukunnan shi a ware, a daban-daban. Sai mu dawo, duk da ba zan yi dogon numfashi da dogon bayani ba akan wannan abu mai zuwa, Menene ma'anar shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah? Sai dai in faɗa a dunkule. Shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah yana nufin yadda da samuwar Allah. Don ga ayoyi nan da halittun Allah nan, rana da wata, dare da yini, wa'anda duk suna nuna akwai Allah. Yadda da rububiyar Allah, cewa Allah shi ya halitta, shi ke mallakar halitta, shi ke tafiye da al'amarin halitta. Yadda da uluhiyya, cewa kuma shi kaɗai ne abin bauta, sai kuma yadda da sunayen shi da sifofin shi, da tabbatar mashi da su kamar yadda ya faɗa, kamar yadda manzon shi ya faɗa. To wannan shine ma'anar ka shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Wato ka yadda da samuwar Allah, ka yadda da rububiyar Allah, ka yadda da uluhiyar Allah, ka yadda da asma'u wa sifati na Allah. Mun gano wannan da kyau? Cewa Muhammadur Rasulullah, na shaida ne Muhammadu manzon Allah ne, ma'anarsa ta'atuhu fi ma amar, wajtinabu ta'atuhu tasdiquhu fi ma akhbar, wa ta'atuhu tasdiquhu fi ma akhbar, wa ta'atuhu fi ma amar, wajtinabu ma naha anhu wa zajar, wa alla yu'badu Allah illa bima shara. Na shaida annabi Muhammadu manzon Allah ne. Ma'anar wannan, gazgata manzon Allah cikin duk labaran da ya bayar, labaran gaibu, labaran al'amura da suka shuɗe, labaran abubuwan da za su faru nan gaba. Ka gazgata manzon Allah, ka yarda lalle gaskiya ne, baya faɗar komai sai gaskiya. Sannan yi masa da'a cikin abin da ya umarni, da ya ce ayi ayi, a bari a bari. In ya ce ayi ayi, sai kuma in ya ce a bari a bari. Sannan ka a bautawa Allah sai da abin da manzon Allah ya shar'anta. Wannan shine ma'anar Muhammadur Rasulullah. Gaskata duk abin da ya faɗa, yi masa biyayya a cikin umarninsa, nisantar abin da ya hana, kada a bauta wa Allah sai da abin da ya shar'anta. To kaji, a duk lokacin da kaji ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ka halarto da wayannan ma'anoni. Duk lokacin da kaji mai kiran sallah ce ashhadu an la ilaha illallah, yana faɗar cewa ya shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Wannan kalmar tana nufin ya yarda da samuwar Allah, ya yarda da Allah shi ya halitta, shi ke mallakar halitta, shi ke tafe da al'amarin halitta, ya yarda da Allah shi kaɗai ne abin bauta, ya yarda da Allah yana da sunaye da sifofi kammalallu cikakku wanda ba su kama da irin na halittunsa. Da kaji mai kiran sallah kuma ya ce ashhadu wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, yana gaya maka cewa na yadda, na gazgata manzan Allah da labarin duk ya bayar, ina masa da'a a cikin umarninsa, duk abin da ya hana zan hannu, sannan ba zan bauta wa Allah ba sai da abin da ya shar'anta. To sai sallah, sai dai ta a cikin lokutanta, yin ta kamar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta, sannan kuma yin ta cikin jama'a. Na farilla su ne guda biyar da ake dare da yini: asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i. Zakka, akwai abubuwa guda huɗu da malamai suka haɗu akan ana fitar musu da zakka. Akwai zakkar amfanin gona idan sun kai nisabi, akwai zakkar kuɗi in ta kai nisabi ta shekara, akwai zakkar dabbobi in sun kai adadi shine nisabi, raƙuma daga 5, shanu daga 30, raƙuma daga 5, sannan kowanne da abin da za a bayar. An mallaki nisabi, adadin shanu, adadin raƙuma, adadin tumaki da awaki, in suka shekara sai a ɗauki abin da Allah ya ce a bayar a bayar. Azumi, azumin watan Ramadan wanda Allah ya farlanta a watan 9 cikin watannin musulunci guda 12. Aikin hajji wanda ya samu dama ya yi so ɗaya, shine farilla, shine na dole. Walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilayhi sabila. To wannan ɓangare kenan game da musulunci da rukunnan musulunci. Mu dawo imani da rukunnan imani. Imani A harshen shari'a, in an ce menene ma'anar imani, sai ka ce imani kalma ce da ake furtawa da baki, wato kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. To wannan kalma la ilaha illallah ita ce kalmar da ake furta, kalmar imani da ake furtawa da baki. In an furta ta da baki, a san ma'anarta, a ƙudurce ma'anarta a cikin rai, a cikin zuciya, sannan a aiwatar da ma'anarta. Ka ce la ilaha illallah, ka ji ma'anarta a baya, ba abin bauta da gaskiya sai Allah. To wannan ma'anar ka kudurce ta a cikin rai, a cikin zuciya, ka tabbatar da cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Bautar kuma karkaiwa kowa ita sai shi Allah. Sallarka, azuminka, dogaranka, fatarka, neman taimakonka, neman agajinka da sauran duk ayyuka na ibada, karkai ma kowa su sai Allah. To wannan shine imani. Imani furta kalmar shahada da sanin ma'anarta da kudurce ta a cikin rai da kuma aiwatar da abin da ta kunsa. To wannan shi ake ce ma imani. Imani furuci ne da ake yi da halshe, sannan a kudurce wannan furuci da aka yi a cikin zuciya, sannan a aiwatar da abin da aka furta. To wannan shine imani. Rukunan imani kuma su ne wanda muka ji: imani da Allah, da mala'ikunsa, da manzanninsa, da littattafansa, da imani da ranar ƙarshe, da imani da ƙaddara alkhairi ko sharri. Imani da Allah ya ƙunshi abin da muka ji a baya, abubuwa guda huɗu. Ya ƙunshi imani da samuwar Allah, imani da rububiyar Allah, cewa shi ya halitta, shi ke mallakar halitta, shi ke tafiya da al'amuran halitta, imani da uluhiyar Allah, cewa shi kaɗai ne abin bauta na gaskiya, imani da sunayen shi da sifofinsa. Imani ko da mala'iku ya ƙunshi bayani akan imani da samuwarsu, cewa mala'iku gaskiya ne, duk da ba mu ganin su, amma wurin mutuwa kowa zai gansu, a lahira za a gansu. To imani da samuwarsu, imani da waɗanda muka san sunayensu a cikinsu, mu san su tare da sanin sunayensu, kamar mala'ika Jibril, Israfil, Mika'il da sauransu. Sai kuma imani da ayyukansu da Allah ya ɗora musu, da suna da ayyuka mabambanta. Imani da manzanni shi kuma ya ƙunshi imani da cewa Allah ya zaɓi wasu mutane ya aiko su a cikin danginsu, ‘yan uwansu mutane. Abin suka zo da shi gaskiya ne. Ya wajabta imani da su. Mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajabta mana imani da abin da suka zo da abin da manzanmu ya zo da shi. Sai imani da littattafai wanda muka san sunayensu, mu san su, bala da haƙuri ina fahimta. Wanda muka san su da sunayensu, mu san su da sunayensu, kamar Alkur'ani, Zabura, Injila, Suhufu Ibrahim wa Musa. Sannan mu san cewa Qur'ani duka ya shafe su, shine muhaimin, shugaba, jagora. Duk abin da ke cikin su yana cikin Alkur'ani. Qur'ani kuma ya shafe su gaba ɗaya. Sai iman ne da ranar ƙarshe. Iman da ranar ƙarshe ya ƙunshi imani da ƙananan alamomin tashin alƙiyama, wanda muka ji ɗai ko wasu daga cikin su a cikin hadisin can na Jibril, wanda adadinsu ya kusa 100. Babbar alama ta farko cikin ƙananan alamomin tashin alƙiyama shine bayyanar aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ce alama ta farko. Sannan alamun suna nan da yawa, sai manyan alamu wanda su da sun bayyana ta tashin alƙiyama, kamar fitowar rana daga yamma, bayyanar Dujal, saukowa Annabi Isa, bayyanar dabba, bayyanar Dujal, Ya'juju da Ma'juj. Waɗannan su ne manya-manyan alamomin tashin alƙiyama. Da kan ka cika iman da ranar ƙarshe, ka sani yana nufin iman da alamomin alƙiyama ƙanana da manyan gaba ɗaya. Iman da ƙaddara kuma yana nufin ka yadda Allah ya san komi kafin kasancewa komi. Allah ya san komi kafin kasancewarsa. Komi da ka sani, har zaman nan na yau, Kafin Allah ya sama da ƙasa da abin da ke cikinsu da shekara 50,000, Allah ya rubuta wannan rana ta Litinin 23. Wasu ‘yan uwa wane da wane za su taso daga Najeriya su zo Lome ta ƙasar Togo, su haɗu a masallaci kaza a lokaci kaza, da wane da wane da wane da wane da wane, wane ga gurin zamansa, wane ga gurin zamansa. Duk Allah ya rubuta wannan wurin zaman kunnan da abin da kuke ji nan kuke saurare, duk Allah ya rubuta shi, ya san shi, ya san shi, ya san shi gaba ɗaya. To abu na farko na imani da kaddara, kasancewa Allah ya san komi. Na biyu, ya rubuta komi. Na uku, duk abin da zai faru zai faru ne akan nufinsa. Sannan kowa da komi Allah ne ya halicce shi. ‘Yan uwa, wannan shine bayani a taƙaice a gurguje game da wannan suna da muka ba wannan wa'azi, mu san addininmu. Yanzu mun ji meye musulunci, meye rukunin musulunci. Da muka shiga rukunin musulunci, mun ji ma'anar shaida babu bauta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammadu manzon Allah ne. Mun ji ma'anar sallah, ma'anar azumi, ma'anar zakka, ma'anar aikin hajji. Imani, mun ji meye ma'anar imani, meye rukunin imani. A rukunin imanin mun ji kowane rukuni abin da ya kunsa. Da fatar Allah sa mu kiyaye wannan, mu fahimci wannan, domin wannan al'amari babu abin da kai shi daraja a cikin duniyar nan. Za ga mun san aikin da muke yi, mun san kasuwancinmu, mun san 'ya'yanmu, mun san matanmu, mun san garinmu, mun san garuruwa, mun san komi, amma sai ka sami wajen addini muna da rauni. To mu sani wannan shine ginshiki, shine babban ilimi da ya kamata mu fara sani, ka san addininka. Jama'a, mu san addininmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.